A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Shamsuddin Hassan Basko, CNA, CFA, CPA, ACCRFA. Dan majalisa mai wakiltar Talatan Mafara ta Arewa, kuma shugaban kwamitin kasafin kuɗi na Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara, kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai na Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara. Mai girma kwamishina kuma babana, ina yi maka barka da zuwa wannan gida mai albarka. A kasancewar ita wannan majalisa yau ta zo ƙarƙashin jagorancin dattijo kuma uba ga shugaban kwamiti mai jagoranta kwamitin kasafin kuɗi da kuma kwamitin shi kanshi yaɗa labaran. So ina tunanin insha Allah ita wannan ma'aikata za mu duba mu ga yiwuwar duk irin taimakon da za mu iya yi mata domin a samu a yi mata a ƙarƙashin jagorancin shi. So saboda haka muna fatan Ubangiji Allah ya sa mu yi wannan aiki lafiya mu ƙare lafiya. Kamar yadda kuka sani, sati 2 da ya gabata mai daraja gwamna ya zo wannan gidan mai albarka, inda ya gabatar da kundin kasafin kuɗi a gaban Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara, wanda kun sani ya al'adanci doka. Doka ce a kowace ƙasa, shugaban wannan ƙasa shi yake zuwa ya kai kundin kasafin kuɗi a zauren majalisa da kanshi. Haka kuma a kowace jiha, gwamnan wannan jiha shi yake zuwa a zauren majalisa, ba wakilci yake turawa ba, shi yake zuwa da kanshi ya kai kasafin kuɗi. Haka kuma kowace ma'aikata, wanda yake jagoranta wannan ma'aikatar shi zai jagoranto ta da kanshi a gaban majalisar dokoki domin ya kariyar kasafin kuɗin shi. A wannan budget da kuke gani ba budget ne wanda aka saba yi kowane lokaci ba. Wannan budget ne wanda ake ce ma IPSAS Standard Compliance Budget, wanda muna kowane lokaci doka ce tana yi tana canzawa. Muna cikin yin wannan aikin sai da aka kira aka ce dokan ma shi wanda budget da aka kawo muna an samu 'yan canje-canje, wanda sai da muka koma domin mu ƙara dubawa. Ba cewa aka yi kowace ma'aikata dole sai an zaunar da su an nuna musu menene shi kan shi budget ɗin ba, ko an koya musu abin da mu muka iya a cikin wannan budget ɗin. A'a, mu idan mun je mun gano to da ya zama daidai mun wakilce ku, idan kuka to gaban mu sai mu yi ƙoƙari mu yi guiding ɗin ku, sai mu aza ku bisa daidai domin mu yi tallying da ita dokar wannan budget ɗin. So shi yasa kowace ma'aikata ake son ta zo gaban majalisar dokoki domin ta kare kasafin kuɗinta, wanda ya al'adanci ko dokanci wannan gidan a duk lokacin da mai daraja gwamna ya gabatar da wannan kundin a gaban majalisar dokoki, a daidai wannan lokacin ake bashi karatu na ɗaya, karatu na biyu. Kafin a bashi karatu na uku, ana referring din shi to the relevant committee for scrutiny, wanda shi ne aka yi yanzu aka kawo shi a gaban kwamitin kasafin kuɗi na wato ainihin majalisar dokoki ta jihar Zamfara. A mai girma kwamishina, kamar yadda muka sani, kowace ma'aikata idan ta zo za mu tsaya mu dibi nawa take so gwamnati su bata, kuma nawa gwamnati ta bata wancan shekara, ya ta yi utilizing ɗinsu, sannan nawa take so a bata, kuma me za ta yi da su, nawa kuma ita kuma ta ba gwamnati. Kun san wannan ma'aikata ta ce, na san mun sha gwagwarmaya akan nawa aka ba gwamnati. So ban sani ba ko akwai remittances da wace ma'aikata ce za mu fara, ina su?
Kariyar kasafin kuɗi na wannan na shekara mai shigowa, ya kariyar kasafin ya gudana?
To, alhamdulillahi, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma muna godiya ga shugaban wannan kwamiti na kasafin kuɗi na majalisa, Honorable Shamsu, da membobinsa, domin mun zauna da su mun yi bayanai masu tasiri, masu armashi game da kasafin kuɗi na shekara ta 2023, kuma sun ji daɗi ƙwarai da gaske yadda muka gabatar da bajet ɗinmu. Kuma suka ce duk a tarihin wannan majalisa ba a taɓa samun Lokacin da wani darakta finance ya yi musu bayani gamsasshe irin daga daraktocinmu na finance na wannan ma'aikata. Saboda haka sun ji daɗi ƙwarai da gaske, sun yaba mana akan aikin mu, kuma mun gode musu bisa ga yadda suka dubi aikin da muka yi da idon basira, kuma suka gamsu da bayanin da muka yi musu.
To, ko za mu iya sanin muhimman tsare-tsare da kuma ayyuka da kuka shirya aiwatarwa a cikin kasafin naku?
Suna da dama. Sanin kowa ne ma'aikata ta tana da wato sassa daban-daban. Akwai gidan rediyo na FM, akwai gidan rediyo na AM, akwai talabijin, akwai kamfanin jarida, akwai ita karan kanta ma'aikatar, kuma dukkansu kowanne akwai aikin da muka tsara za mu yi a shekara ta 2023, kuma su ne muka gabatar ma da majalisa, kuma suka gamsu, kuma insha Allahu za a yi su.
Mai girma kwamishina.
Na'am.
Duba daga shi a lokacin ka ne aka kai ƙoƙarin tabbatar da wannan doka ta Media Corporation.
Na'am.
Kuma ba ƙaramin ci gaba ba ne ga jihar Zamfara, don na san a Jigawa, a Katsina, a Kaduna duka akwai shi. Me za ka ce game da wannan ci gaba da aka samu?
To, alhamdulillahi, dama shi wannan tsari a lokacin da na karɓi ragaman wannan ma'aikata na yi tunaninsa, saboda kusan za a iya cewa duk arewacin Najeriya Zamfara ce kawai ba ta da Media Corporation. Kuma saboda rashin wannan Media Corporation muna asarar kuɗin shiga ƙwarai da gaske. Wannan shine dalilin da ya sa muka dage a ma'aikatar yada labarai domin tabbatar da cewar wannan hukuma an kafa ta, kuma alhamdulillahi gwamna ya amince da ita, kuma har an ba da wato doka wadda ta kafa ta. Muna jiran majalisa ta wato tantance bayanan da muka yi mata akan wato kudurin dokar domin a aiwatar da shi. Kuma alhamdulillahi kowa ya gamsu da irin tsarin da muka yi a wannan hukuma da za a kafa. Idan aka kafa ta, ita ce za ta kula da yadda ake gudanar da dukkan waɗannan kafofin yada labarai da suke ƙarƙashin ma'aikatar yada labarai. Sannan kuma kuɗaɗen shiga, ita ce za ta sa ido akan kuɗaɗen shiga da za a samu mu gwamnati. Sannan wannan hukuma ita ce za ta dinga fita tana nemo wato dangantaka da hulɗaɗɗeniya da sauran hukumomi na wajen jiha domin tabbatar da cewar an samu kuɗaɗen shiga. Sannan za mu faɗaɗa yawan ma'aikatan da za mu ɗauka, domin muna so idan hukumar ta kama aiki, za mu aiki da wakili zuwa kowace jiha da ke faɗin tarayyar Najeriya domin su dinga aiko mana da labarai daga waɗannan ƙasashe da kuma nemo mana kuɗaɗen shiga daga jihohin.